Dole a yi maganar Jawharatul Kamal. To amma
Ku danna subscribe a wannan tashar tamu mai suna Halara Media TV.
Ya fara da shi ya
Sannan kada ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin da zarar mun dora sabon shiri za a sanar da ku. Mun gode. Sannan kada ku manta da yau 'yan uwa da abokanan arziki share.
Bi rabbin, bi ma'ana wasittu, na amince, ma'anan shi na yi imani, na yi tawakkali, na sallama kaina da lamarina, na miƙa komai nawa, kuma na yadda da duk abin da Allah ya zartar da shi, ba na jayayya da hukuncin Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine ma'anan wannan. Ma'anan wasittu ɗin nan, a cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa yana magana, yana cewa al ma'rifatu ra'su mali, wal aqlu asalu dini wa asasi, wa shauqu markabi, wa zikrullahi unsi, wasiqatu kanzi. To a nan shi Ibrahim radiyallahu ta'ala yana nufi gaba ɗaya taskarsa baki ɗaya cikin amincewa da Allah ne. In muka lura da wannan hadisi, Annabi ya ce ma'arifa, sanin Allah, shine uwar kuɗi na, jari na kenan, sanin Allah. Sannan ya ce hankali shine asalin addini na, kuma shine foundation dina. Sannan tsananin shauki shine abin hawa na. Wannan ba za mu magana kansa ba sai mun tashi zaman turka ba shauki an hulmu jama'a. To a nan ne za ka ji yadda soyayya take hawa hawa, soyayyar da take fasa zuciya ta lalata ta, da soyayyar da take faffasa hanta, da wacce take sakkowa wurin uwar hanji. Duk ba a yin wannan sai cikin Allah. Soyayya kaf tana karewa a baki ne inda ta duniya ce. In ko ta sauka kan hanta, to ko me kake so a duniya ya tashi daga nan, zai nuna maka Allah kawai. Shine soyayyar da Zaliha ta yi wa Annabi Yusuf. Tana ta son Annabi Yusuf lokacin da babu halacci tsakaninsa da ita. Lokacin kuma da ta zama halal ɗinsa, bayan ta fahimci Annabi ne, ta san Allah, da kansa Annabi Yusuf yakan yi mata magana a matsayinta wato ta matarsa, hankalinta kuma bai kan shi. Shi ne ke ce mata, yaya da kina so na, kina so wato in yi lalata da ke, amma yanzu kin zama halal ɗina kuma ba ki fuskanta ta kamar yadda ya kamata. Sai ta ce, lokacin da nake son ka ban san Ubangijinka ba ne, amma yanzu na san Ubangijinka, soyayya ta koma wurin shi. Lokacin da take son shi, in ta daga kai ko mai ta gani taurari, duk sai ta ga sunan Yusuf a jiki. Duk abin da ta kalla, ko mace ko namiji, Yusuf kawai. To wannan soyayya in ta fara kaiwa nan, to an fara ƙetare duniya, an fara shiga cikin Allah. Ko da abin duniya kake so, in ka fara shiga irin wannan yanayin, to labudda wannan soyayya, saboda soyayya ba ƙarya bace, da ita aka yi mu, fa ahbabtu an urafa. To da zaran ta ƙarfi, shi yasa to shikenan sai ta ɗauke ka, sai ta kai ka can inda ake so. Soyayya farko shine na gani ina so, almahabbatu. Na ka dan zauna akan kwalbet, sai ka ga sun wuce, sai na gani ina so. To da zaran ka fara zuwa, aka fito aka tattauna yau, gobe, jibi, to sai ta tashi daga nan, sai ta zama shauku. Ya za a yi ki yadda in turo iyaye na wurin iyayenki? To da bayan fara wannan sai zama garamu, sai kana kwana kana kallon sili har gari ya waye. To daga nan to shikenan sai abin sai kuma sai ya zama at-tatayyum, shine abal qalbu illa an yakuna mutayyama. Sai ka fara shohin, idan babu baka da shi, sai ka dan saci ido ka ɗebi na iyayenka ka kai mata. Ya ƙwarai kuwa, in mutum ya kai nan dole ne ya hidima, dole ya shirin. In mutum ya kai makamin tatayyum, duk in za ka samu 1,000, to naira in za ka samu, misali a ce ka samu 10,000, to kusan ɗari dubu 8,000 da wani abu nata ne. Shi ne sai ga mutum ya wuni bai ci komai ba, amma da kuɗi ya shiga aljihun sai ya kai mata, kowa ne yana hamma. To in mutum ya kai wannan a cikin san Allah, shi ko ba zai iya bacci ba, sai kwana yana sallah, sai ya dinga tura shohin din cikin fadan Allah. To da zarar yayin sallah sai ce hazi hadiyatun minni ilayka ya rasulillah, na tura ta cikin fadan Annabi. Sallar farilla ba wai sallar nafila ba. Da kai sadaka zai ce hadiyatun minni ilayka ya rasulillah, saboda ka kai mukamin tatayyum.
A nan shi Ibrahim saboda wato cikar kamala da ya samu a cikin kai shofin cikin halar Annabi Muhammadu, sai ya ce ma na baka kaina, na baka idona da hancina da bakina da kunnena da hannayena da ƙafafuwana, na baka dukkan gabbaina da halitta ta baki ɗaya, na baka matana, na baka iyayena, ‘'ya'yana ma na baka. Shi ya ce ko yau wani ya ce yana so na, na baka shi. Shi yasa dukkan mu na Annabi Muhammadu. Shi Ibrahim ya ba da mutuni, shi duk abin da ya samu Annabi zai ba. Har ma yana faɗi a askuru hajati am askutu sayyidi, na kawo shin in faɗi bukatuna ko kuma in yi shiru ne dan na san ka san komai. Zai ce to ko dai ba zan faɗi bukatuna ba, to alaika salatin lahi, salatin Allah ya tabbata gare ka. To saboda haka shine nan abin da yake nufi wasiktu amantu wa tawakkaltu wastaslamtu wa fawwadtu wa raditu. Na yi imani, na yi tawakkali, na sallama kaina da lamarina da dukkan mabiyana, na miƙa lamarina, na yadda da hukunci na Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wane ne rabbu? Ai al-malikul muslihul jabirul mudabbirul qa'im bi masali khalqihi, shine ar-rabbu, wato mamallaki mai gyara lamarin bayi, mai dora kareyar bayi, mai gudanar da lamarin su tsayayye da gyaruwar halittarsa, ba wanda ya sai gyara mai halitta sai shi. Wato shine ma'anar almurabbi jami'a ibadi, wanda yake renan dukkan bayinsa bit tadbiri, ta hanyar jujjuya gyara lamarin su, wa sunafin ni'ami, da ainihin nau'i nau'i na ni'ima yana gudanar musu da shi. Wa khassu min haza, amma fa ka sani, kar ka ɗauka irin wannan ni'imar shi yake kiran Allah da ita, yana wato ma'ana mafi keɓantar ainihin wannan kula da Allah tabaraka wa ta'ala yake da bayi shine tarbiyati li asfiyaihi, tarbiyyar da Allah yake wa tsarkakan bayi bi islahi qulubihim, ta hanyar gyara zukatansu, wa arwahihim, da rayukansu, akhlaqihim, da ɗabi'unsu. Wa li hadha aktsaru du'a'uhum lahu bi hadha al-ismi al-jalili li'annahum yatlubuna minhu hadhihi at-tarbiyah al-khassa. Saboda kaga keɓantattun bayi in suka tashi roƙon Allah da Rabbu suke roƙon shi, saboda sanin wannan tarbiyya da yake wa ruhinsu da kuma ayyukansu. Za ka ji da yawa abubuwan wato salihai suka roƙe shi da Rabbu, ya Rabbi ya Rabbu ya Rabbahu ya Samadu, fa kun mugisan lana ya wahidul ahadu. To duk irin wannan addu'o'i, fahimtar irin yadda Allah tabaraka ta'ala yake tarbiyyar keɓantattun bayansa, shi janyo suke kiran shi da wannan suna. To shine cewa haza yashiru ila annahu balaga martabatul iman al-makkin. Ko baka sani ba, wato wannan zai tabbatar maka da cewa Shehu Ibrahim ya kai ƙarshen martabar imani kafaffe, wanda shine at-tawakkul wat taslim wat tafwid. Imani cikakke bai samuwa sai an samu tawakkali, taslimi, fawwala lamari ga Allah. Shi yasa da yawa zaka ji muna faɗi cewa sharaɗin faila uku ne. Ba kowa ba ne zai ce ni dan faila ne ka yadda, sai dai ka yadda ka rabu da shi kurum. In mutum bai cika sharaɗi uku ba dan faila ba ne, kamar yadda in mutum bai cika sharaɗi uku ba dan ɗariƙa ba ne. Shehu Tijjani ce salasatun taqawul muridu anna akhdhi wirdin ala wirdina, ziyaratul awliya al ahya'i minhum wal amwat, wa tarkul wirdi. Wannan ukun in babu su ba ɗariƙa. Shehu Tijjani ce abu uku ne ke raba mutum da mu. Bayan ya karɓi wurdinmu na Tijjaniya, sai ya je karɓo Shazaliya ko Nakshabandiya ko Halwatiya ko Shaddariya ko Kadiriya ya haɗa. Sannan mutum ya karɓi wurdinmu sai ya ji an ce ai ga wani shehin Halwatiya ya zo, ko shehin Junaidiya ko Buyumiya ko Uwaisiya ko Kalandariya ko wata ɗariƙa daga cikin ɗariƙu 333, sai ya tashi je ziyarar saboda neman madadi. Ko kuma mutum ya ce kai ni na gaji, na ma fita kaji, duk abin ruɗu ne. To wannan ukun in ka aikata su ka bar ɗariƙan mu. Shi Ibrahim kuma ya ce to abu uku ne mu kuma ke tabbatar da mutum cikin mu: husnul zanni billahi wa husnul zanni bi ibadillahi, tafwidul umuri ila Allah, shuhudu minnatillah. Wannan uku in ba su ba faila. Kyakkyawan zato ga Allah, duk laifin da kake ka tabbata Allah zai iya gafarta maka. Karka ce ka ai abin yayi girma, gara ma kawai in sake nutsewa ciki.
Ka san wani in yayi ta'addanci ta'addanci sai ga kai gara ma kawai a mutu gaba ɗaya a ci. A'a, ka tuba kawai, ba komai. Shi ƙofar Allah buɗe take, kar ka damu. Duk girman laifi kiftar ido Allah ya yafe shi. To kai wa Allah wannan zaton, kar ka ce ai tunda ne kaza gaskiya ai ba ni ba Allah. A kar ka yaka, kai kyakkyawan zato ga Allah. Kowane hali kake Allah ya san da kai kuma zai yafe maka. Sannan kyakkyawan zato ga Allah, alamar bawa yana da kyakkyawan zato ga Allah, za a ga yana kyakkyawan zato ga bayin Allah. Idan ka ga mutum kowa aka wade ce kai rabu da shi kaza yake yi, da an ambato kai rabu da shi kaza yake yi, to shine mutumin banza. Shi na Allah ba abin da ya duk wanda aka ambato kawai na Allah ne, shi ma ba abin da ya dame shi. To amma in ka ji mutum da'iman da an zano sunan tsakaninsa da bayi, kowa mutumin banza, kowa mutumin banza, to tsakaninsa da Allah ma haka yake. Sannan na biyu shehu ya ce to ka zama mai ganin baiwan Allah, shuhudu minnatillahi. Kar ka ɗauka wai dabarar ka ce ta sa ka zama ɗan dariƙa ko ka zama ɗan faila, annabi ya muku lamuni, duk ba dabarar ka bace. Kawai baiwan Allah ne ya halitta ya danka ta a hannunka. In ya ga dama yanzu ya karɓe ba wani. Ko sallah ka kwana kana yi, ko wasu zikirori kake yi, ko wasu abubuwa kake yi, Allah tabaraka wa ta'ala ya sanar da kai wasu al'amura, kar ka ga kafi wani. Ka tabbata Allah tabaraka wa ta'ala yana da miliyoyinka, saboda ka sun koyar da kai kawai ka ba Allah, ka girmama kowa. Kar ka taba tunanin cewa wai kai yau kana da wani aiki da yake kana saman bayi, to in kai wannan baka cikin mun ji shehu. Ka sunkuya, sannan ka mai da lamarinka ga Allah. Kowane irin hali kake ciki, ka san Allah yana sane da kai, zai taimake ka. Kar ka kuskura ka ce ai in dai wani yana da rai ai shikenan ba zan ji kunya ba. Wani mahalu ko mahaifinka ne Allah ya bashi dukiya, kar ka in dai dan faila ne kai, kar ka sa shi a ranka. Ka sa shi a rai a matsayinsa na ubanka kawai, ka girmama shi, amma ba dukiyarsa balle wani. Kar ka kuskura kai tunanin wai akwai wani mahaluki a faɗin ƙasa wai in dai yana nan kai ba wannan mutum babu shi, Allah kawai. Saboda ka in duk duniya za su mutu sai ga kana ta cin abinci ba komai, amma in kai wannan to da wani ya faɗi shikenan sai matarka ta gudu ba abinci, ka shiga halin kakani kai. To saboda ka kar ka yadda da wannan. To waɗannan abubuwa su ne ainihin sharaɗin faila. To tawakkali ɗin nan da taslimi da fawwala lamari ga Allah. Akwai wani babban wali ana kiran shi Abu Ali Daqqaq radiyallahu anhu, shi ke cewa fal mutawakkilu yaskunu ila wa'adihi wa sahibu taslimi yaktafi bi ilmihi wa sahibu tafwidi yarda bi hukmihi. Su uku ne mutanen. Akwai ma'abocin tawakkali, shi mai tawakkali shi yana natsuwa ne zuwa ga alƙawarin da aka yi masa. Ai an yi alƙawari mai tawakkali zai samu kaza, kullum shi yana zura ido ne ya ga wannan abin da aka yi alƙawari mai tawakkali zai samu, shi makaminsa kenan. Shi kuma mai taslimi wanda ya sallama lamarinsa ga Allah, yanda zai ya gane kanshi, shi kuma ya tafi bi ilmi, ya wadata da ilimin Allah, bai sauraron wai wani abu ya zo, shi kawai Allah ya san da shi kawai, bai sa ido. Shi mai tawakkali kullum zaka ji na kai ka bari dai, ai mun dogara ga Allah, ka bari mu ma za mu samu. Shi mai taslimi ba abin da ya dame da za a samu, ko a samu ko kar a samu, Allah na nan kawai. Mai taslimi kenan. To sai shi ko mai tafwidi, shi mai tafwidi ya yarda da hukuncin Allah, ba abin da ya dame shi, in talaucin ma zai karu ya karu kawai. Eh, ai ta nutsiya cikin talaucin, ana jin daɗi, ga talaucin yayi kanta, amma ga ai ta zikiri kawai. Kaga mutum ya fi ka murmushi ma kai da kake da kuɗi, kullum cikin jin daɗi, kai ka ce shine attajirin garinsu, amma gidansa ba komai, ba abincin ma da za ci, yaransa suna gida ana ta hamma, amma hankalinsa kwance saboda tsabar tafwidi. To saboda haka wannan shine makaman guda uku. To duk wannan makaman da na zana yana cikin wasiktu bi rabbin. Shi Ibrahim duk ya haɗe su ya miƙa su ga Allah baki ɗayan su. To sannan shi tawakkali halin muridai ne, shi kuma taslimi halin muƙaddamai ne, shi kuma tauhidi shine halin shehunnai. To anan ne Imam Muslim ya fitar da hadisi cikin Kitabul Imani, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zaqa damul imani man radiya billahi rabban wa bil islam dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam rasulan. Wato wanda ya yarda Allah tabaraka ta'ala shine abin bautarsa, addinin musulunci shine addinin sa, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine manzansa, to wannan ya dandana daɗin imani. To anan baki ɗaya duk shehu ya tattare su baki ɗaya cikin wasiktu bi rabbin, sannan wabil Mustafa al-Mukhtar kuma.
Kaga zaka damul iman man radiya billahi rabban wa bi Muhammadin rasulan wa bil islam dinan. To shikenan da shehu ya wannan sai ya ce to da na tattara tawakkali na da taslimi na da tawhidi na zuwa ga Allah fajadali bil ladaif. Shikenan sai imun baiwa fajadali ai wa habali, sai imun baiwa bil ladaifi da tafsasan zurfafan ilmai, yani ulumul wahabi al-mu'abbar anhu bil ilmi ladunni, qala ta'ala wa 'allamna min ladunna ilma. Shine ma'anan wannan. Shikenan da nayi sallama Allah sai imun baiwa da wato zurfafan tafsasan ilmai, sune wato ilman da Allah ke babawa kyauta ba tare da ya nema ba, sune ilimin da Allah tabaraka ta'ala ke cewa sai muka sanar da shi ilimi daga gare mu. Walladaihu jam'u ladifatin, yani anna ar-rabb tabaraka wa ta'ala al-malik al-muslih al-jabir al-mudabbir al-qa'im bi misali khalqihi al-murabbi jami'a khalqihi bit-tadbir wa asnaf an-ni'am wa habali bi fahmi kulli isharatin raqiqatin. Me wannan sunayen da muka zana shi imun baiwa da fahimtar dukkan ishara siririya. Ma'anan wato a taƙaice in ka zance ladifa ko ilmin ladunni ko isharatun raqiqa, kamar yadda shi yake cewa wa alhama sahabi zauqa kullin raqiqati Aliyu khadimi hazinu sirr katibi bi tazimi madiqara ala kulli baqi. A yake cewa na gode Allah da ya fahimtar da almajirai na ɗanɗanin kowane abu siriri. Ya za ka gane kai ma kana ɗanɗana kowane abu siriri? Shine duk sanda sauro ya kuka a kunnanka ko ƙuda ko ganyen bishiya ya kaɗa akan idanka, ka fahimci me Allah yake gaya maka. Matuƙar za a wannan baka gane ba a yi da kai, kana son waɗanda ake yi da su ne kawai. Shi ake cewa latifa. Shi ba ya karatu wani ka karanta shi, a ka riƙa fahimtar maganan Allah cikin halitta Allah. Duk sanda wani abu ya gitta ko wani abu ya motsi ko wani abu ya ƙara, to ka riƙa fahimtar menene yake gudana a wurin. Dan Allah ya faɗi a fasibtum annama khalaqnakum abasan, kawai shikenan sai ganye ya kaɗa ka ɗauka wasa muke. A to da ya kaɗa me muka ce, me muke yi a lokacin da ƙuda ya kuka me yace? To duk irin wannan abubuwa haka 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 a hankali a hankali kana fahimta kana fahimta, to shikenan sai su taru sai su zama ladaif. Shi wace to ni na gode wa Allah tabaraka ta'ala da ya fahimtar da ni dukkan wata ishara zuzzurfa allati taluhu lil fahmi, wacce take haskakawa zuwa ga fahimta, wala yasawwar ibara, amma kuma ba ta yi ɗaukar fassara. Irin wannan fahimtar ba ta ɗaukar fassara, ba yanda za a yi kai bayanin ta. Muna faɗi cewa shi ilimin zauki misali aure ne. Yanzu kai aure, abokinka bai aure ba, bayan kwana uku sai ya aiko maka da wasiƙa ce da Allah ka gaya mu wai ni ma ina son ya aure, wai yaya abun yake? Zaka rubuta abinda zaka ce mai kai ma yi, in ka rubuta ma kuka ci ne kai. To zauki kenan. Duk inda ka zance zauki to abin da ake nufi kenan, ka ɗanɗana Allah ko ka ɗanɗana annabi, yanda ka ɗanɗana shi to ba zai faɗu ba, ba zai faɗu ba. To sai dai in mutum shi ma yayi abin da kai sai ya ji. Shine ma'anan faɗin shehu ya lumuna ni jahalan wa aiqantu anna man tajarra'a min ishar ma zuttuhu sabba. Suna zargina dan jahilci, amma na sakankance na tabbata da za su ɗanɗani kaso ɗaya a cikin ɗarin abin da na ɗanɗana, su ma da sun faɗa cikin tukunyar ƙauna sun gasu. To saboda haka shine wannan fahimta ba ta ɗaukar fassara. Wa hiya ulumul azwaqi, ita ake cewa ulumul azwaqi wal ahwal wal kushufat wal haqaiqi wad daqaiqi wal raqaiqi wal ladaif wal mana'i wat tajalliyat. Duk sunan ilimin ne wannan. Ana ce masa ilimin zauki, ilimin hali, ilimin kashafi, ilimin haƙiƙa, ilimin daƙiƙa, ilimin raƙiƙa, ilimin latifa, ilimin kyauta, ilimin tajalliyat. Allati talu lil afham as-saqiba al-muta'ayyinatu bil ishraqat al-ghaibiyya. Amma fa abin da yake ƙarfafa wannan ilimi shine hasace hasaken gaibi. Wala yantahi ila haddin, kuma baya bai da iyaka, wato wanda yake yadbadu hal adalu bihi fa yu'addiha nadiqatu bi ibaratin yufhamu minha haqiqataha kama hiya, ta yanda wai har mutum zai iya samun natsuwar da zai bayani a gane, bai yiwa. Sannan wannan ladifa din tana da wata fassara kuma, ana cewa zuciya ma ladifa, ana cewa ruhi ladifa, ladaif. To.
To idan mun fassara wannan lada'ihu da wancan ilimai, to sannan kuma idan ka sake dawowa ya ana iya wa qad yudlaqu bi iza'in nafs allati ju'ila al-badanu mahallu tadbirin wal alatu tasilu ma'lumatiha al-ma'nawi wal hissiyya wal misaliyya. Wa in kana al-murad ga in dai abin da shi yake nufi a nan da ruhin sa yake magana ko da zuciya wannan taladiwa, to hazi fa hiya al-ladaihul khams al-insaniyya, shine ainihin ladaihul khams al-insaniyya da muka fassara cikin salatul fati satattuka da suka wuce. Mun faɗi cewa Allah tabaraka wa ta'ala yana da haqaiqul khams al-ilahiyya, annabi kuma yana da ladaihul khams al-insaniyya. Fahimtar wannan shine salati ga annabi. Har muka wadi muka ce matukan mutum bai gane wannan ba kullum sai dai ya ce Allah kai wa annabi salati, amma shi ba zai iya yi ba, ko zai mutu ba zai iya yi wa annabi salati ba in dai baka gane wannan ba. Kuma in baka gane wannan ba sallolinka sai dai ina ya tafi a karɓa, ba za a taba karɓar sallar ka ba ka koma ga Allah. Saboda dalili, wato abin da ya faru, ainihin hasake da asirai da ilimai waɗanda suke cikin wato nasutun Allah sai izuba su baki ɗaya cikin nafsun annabi Muhammadu, shine salatin Allah gare shi. Sannan ilimai da hasake da ilimai da suke cikin ainihin halaran malakutun Allah sai zuba su a cikin ainihin zuciyar annabi ta kalbu. Sannan ainihin asirai da ilimai da hasake da suke cikin ainihin jabarutun Allah sai zuba cikin hankalin annabi Muhammad. Sannan ainihin ilimai da hasake da asirai da suke cikin ainihin wato lahutun Allah sai zuba su cikin ruhin annabi. To sannan ainihin ilimai da hasake da asirai da suke cikin hahutun Allah sai zuba su a cikin ainihin ru'a wato asirin annabi. Yayin zuba wannan yayin salatin Allah. Fahimtar wannan da gano abin da yake gudana shine salati ga annabi. Inna Allaha mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi. To shine in ka lura za ga guda biyar ne ai. To yayin da sallar asbahi ta kama ka, to ka samu ainihin shuhudin nasutin Allah. Yayin da ka ce Allahu Akbar, ka shiga cikin nasutin Allah. Sannan yayin sallar wato azhar, ka samu ainihin shuhudin ainihin malakutun Allah, ka halarto wannan. Yayin sallar la'asar ka halarto jabarutun Allah. Yayin sallar magariba ka halarto lahutun Allah. Yayin sallar isha'i ka halarto ka cikin hahutun Allah. To yayin nan salloli biyar sun karbu, sun cika. Shine halin da zaka iya yin sallah baka ga masallaci ba, balle fanka, balle silin, balle liman, duk baka gansu ba, babu su. Ka shiga ainihin fadan Allah, ka tabbatar da Allahu Akbar. Amma ka ce Allahu Akbar kuma ga wasu abubuwa, to shi ke shi yasa ake jin tsoro ka ce Allahu Akbar yayin nan kuma akwai wani abu a zuciyanka, to wannan abin mala'iku za su ƙaryata ka, a ce ƙarya kake yi, abu kaza da ke zuciyarka shine akbar ba Allah ba. Shi yasa ake jin tsoron a zo gaban Allah haka. An fi so sai an Sayyidina Ali in yana alola sai ya dinga canza kala, ya zama bulu, ya zama baki, ya zama yalo, ya zama haka haka haka. Sabai suka ce amirul mu'minin yaya in za a yi sallah in kana alola sai muga kana rikida? Sai ya ce ai ba ni ba, duk wanda ya san inda za shi in ya gama alola dole ya canza kala. To amma mu Allah Allah kaje kai kira ma yan mamu a ce ai lalle ina malamin nan ne. Allah Allah kace ana sallah liman ya gyara ka mai gyara dan gobe in bai zo a ce ina ustazin nan da Allah bismillah ai mana sallah. To wannan ya zama rudu kenan. Ana so Sayyidina Ali ya taɓa faɗi ya ce duk wanda ya sallah ya gane wanda yake daman shi da na hagun shi ya sake sallah. Allahu akbar, wannan kalmar ba wasa bace. Shi yasa ka ji ana ce mata takbiratul ihrami. Takbiratul ihrami za a ji fadan Allah. To an ce babu abin da yafi Allah girma, babu kaf. To me ya rage? Sai a saurari halara kuma. To saboda haka abin akwai ya sosai. Ana so in lokacin sallah yayi kamun mutum ya je yin alwala din duk ya dinga halarto wannan abubuwan.
Yayin da zai tsarki ma tukun ya kaddara al'aurarsa zuciyarsa ce, shine ya wanke ta. Ba wai kawai shikenan lokacin sallah ka ɗauki buta ka je ka yi fitsari kawai ka yi tsarki ka fito, baka san me ma'anan tsarki ba. Ma'ananta zuciya, ka tsarkake zuciyarka wa yayin da kake zuba ruwa ka zuba wa hassada, ƙarya, ƙeta, munafunci, girman kai, duk ka zubar da su a cikin bayan gida. Dama dauɗa ne. Ka fito za ka yi alula, to shikenan yayin zuba ruwa a hannu ɗin nan ma'anan shi la haula wala quwwata illa billah, babu tsimi, babu dabara, babu ƙarfi, babu dabara sai na Allah. Shikenan ka wanke. Sannan ka zo ka kurkura baki. Kurkura baki, Allah duk abin da na taɓa faɗi ba haka yake ba, ko duk ƙaryar da na taɓa yi, duk batsar da na taɓa yi, duk magana da na faɗi wadda bata dace ba, Allah na tuba. Shine kurkurar baki. Shaƙawa, duk wani warin sigari da na ji, wani warin wiwi, wani warin giya ne, wani wane ne na shaƙa, duk wani abu da na shaƙa na haramun da bai kamata in shaƙa ba, na tuba. Sannan sai ka wanke idonka. Wanke ido ɗin nan, wato duk abin da ka taɓa duba bai halatta ka duba ba, ka tuba ga Allah. Duk wani Allah da kake gani ka tuba. Duk wani abu na laifi da kake kallo wanda bai kamata ka kalla ba, Allah na tuba. Shine ma'anan wannan. In mutum bai san wannan ba zai ta yin abin nan kawai, sai dai Allah ya sa mu dace. Irin wannan ne. Ni ba ni na cewa ba, kar ka ɗauka ni ma na ce Allah ni na mun dace. Ba na cikin wanda suke tunanin wai wannan. Ina da yaƙini akan addinin da nake, ba na shakka. Saboda haka masu Allah ya dace dai su yi ƙoƙari su shigo cikin mu. To wannan shine maganan abu. Wato to idan wannan ne shi ke nufi da jadali bil ladaif, to yana nufi waɗannan tafsasan rayuka da wato abun da ya zubo daga cikin wato wannan ladaifu na annabi. Shehu ya ce to Allah ya mun baiwa da su. Shi yasa babu wanda ya yi wa annabi salati a zamani kamar shi in ba shehu ba, sai kuma wanda ya bi shi ya koya masa. Shine wannan ladai hudin da muka zana. To shehu ya ce na gode Allah. Sannan wabil Mustafa, yani amantu wa raditu bil Mustafa, shi ma na yi imani na yadda da shi abin zabin Allah, allazi faddalahu Allah ala sa'ir khalqi, wanda Allah ya fifita shi a bisa dukkan halittarsa, wasafa tsarkake shi min safatul akhyar, daga wato tsabtatan zababbu, tsabtatattun zababbun bayan Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya zaɓe shi, ya ware shi, ya tsarkake shi. Wa habahu tamamus safai, Allah ya bashi cikakken tsarki. Kai annabi saboda tsarki fa da za a haife shi ma ko jini ba a jikin shi. Ka taɓa jin mai tsarki haka? Mafiya tsarkin da ake samu ba sai an zo duniya ba ne ake dan abin nan. To shi annabi zuwansa duniya ma, mahaifiyar shi tukun tun da ta ɗauki cikinsa ba ta taɓa yin laulayi ba, ko ta yi amai, ko ta je tana shinshina masai ɗin nan da iyayenmu suke yi, duk ba ta taɓa yin wannan ba. Mahaifiyar annabi tun da ta ɗauki cikin shi kullum ƙara ƙarfi take. To ka ko a nan ka ce mutum ne shi kamar kai da babarka, in ka je ka tambaye ta ma za ta ce lokacin da na ɗauki cikin ka ma da ƙyar likita ya kwato ni. To sannan sallallahu alaihi wasallama cikin babarsa bai kumbura ba. Kai ba haka aka yi? Ka je ka tambaya ka ji. Sai ai lokacin da aka samu cikin kama an ɗauka in biyu ne, sai ga kai ɗaya. To saboda haka sallallahu alaihi wasallama laysa kamithlihi shay'un. Muhammad Abdullah ghayr mushabbahin bihi bashar marra ma zalika safi. Shi ce duk wanda ya ce yana so ya kama da manzo Allah, ce ne da shi wawa, in ji shi Ibrahim. To haka sallallahu alaihi wasallam yake. Sannan baba shi ta tashi haihuwar shi ba kuka ya shigo yana yi a duniya kamar inda muke ba. Annabi shigowa yana kalmatu shahadati, yana tsarkake zatin Allah. Sannan da ya sauko duniya ba jini ko ɗaya da ya sauka. Annabin da ya shigo duniya babu jini a ɗakin mahaifiya sai kamshi, annabi yana sheki, an yanke mai cibi, an mai shayi, har da kwalliya idansa. Sallallahu alaihi wasallama yana tsarkake zatin Allah. Kuma ka ce wai mutum ne shi irin ka. Kuma a haka kake cewa shi mutum ne kamar. Saboda haka yan uwa mu kiyaye wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam laysa kamithlihi shay'un ba'da Allah tabaraka wa ta'ala. To haka abin yake. To shine shehu a nan yake gaya mana wabil Mustafa Allah ya yi mun baiwa da tsabar ƙaunar abin zaɓin Allah, na yi imani da shi, na yarda da shi, na sallama mishi lamarina, wanda Allah tabaraka ta'ala ya tsarkake shi, girmama shi akan dukkan halitta. Akwai Wasilatu ɗan Asqai ya rawaito hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce.